Wanda aka sani Bakala Conseiller. Ka san mu nan gare mu mutanen Tawa, matsala tana kamin ma magabacin za a kawo wa, matsala tana gare mu, mu mutanen Tawa, mu da kanmu. Mu da kanmu muna da matsala. Saboda abin da an matsalar mu, mutum ko ya zaka na ƙwarai, to Tawa sai an bata shi. Kana iya zakkuwa a ce an aiko ka aiki, ka to kai ma jiha aiki, ka zaka iske wasu gurɓatattun mutane wanda ba su san darajar gari ba, su illa kansu na ɗaya sun ka sani, su su riƙa aza ka bisa hanyoyi wanda ba su amfanin mutane sai su amfane su. Wannan shi na matsalar munan Tawa. Wannan abu shi na ciwon to mu kullum wannan abu na ciwon to a ƙwarai shi ga aiko da kullum muna ba da ra'ayinmu cikin harkar gaba ta bayan juyin mulki ta gwamnati ga ta Général Tchiani. Amma yau in gwamnati gane ka ce mai shi ce ga wanda abbakala ko wani ade babu wanda sandan babu wanda zuwa inda shi ke in ce na zo wurin kaza. Amma ba mutane sai wasu gurɓatattun mutane ga zuwa wanda ba su san abin da gari gari ba, su zuwa su aza su hanyoyin da ba su ba, ko suna zabar su wani abincin su, a'a, ku ƙyalewa na kasa. Mun ga sadaka ka zuwa kana zuwa wurin gwamnati ko wani ade ka kai mai shawara abin da aka san abin da amfanin gari, da ka haito wani mutum manza ce a kwashe iskin ga ƙyale ka, kai ai da ba ka ci gaba cikin gari, shi kuma bai ka komai ba munafukuci ba. Kenan shi na samu ka faɗa mutane mulki wa wanka na sabuni bakin rami, ka saba baka ƙare kumciya shi faɗa cikin rami. Don shi sai an kaka an kace an kaka akan talaka, to ka tsaya tsakaninka da Allah, kai musu adalci bisa kar da an kai maka. Yau kai na hago ba kai na ba, tunda mulki ba gado ne aka yi ba.
Wannan yana nufin cewa kenan wato wanda ya zo yana da kyau ya buɗe ido ya tantance ya ga su wane ne ka su rinka ba shawara.
Ya tantance ya san harka ta iko ta mai iko. Ba wani dai ina mayar ba ko ina wani shabra kwanton ko hakimi sai ka ce ni magana ta ta ka aiki. A kai magana talaka na ƙasa shi na sa abin da gari ga faɗi. Wanda ga iko aga iko bai sani ba, wanda a talaka na cikin gari na ƙasa shi na kamata a san tambayar ra'ayinsu, iske ana taya da su daidai ko ba a taya da su daidai cikin da ake da su. Amma dan wani babba ya zo ya ce a ai wani ka same da laifi, wannan yabo na yi dan yana da wani abu ƙasa gare shi, amma talaka shi aka tambaya labarin garin su. To mu kaji abin da a matsalar mu.
A daidai da wannan lokaci ana fuskantar wasu sauye-sauye a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Shin waɗanda za su maye gurbin waɗanda aka sauyawa, wani shawara kuke da shi gare su?
Ni shawarar ma daga nan gare su da gwamnati daga yin nomination kin mutane ta kawo, ya kamata in an ka zo ga biro, in an ka sake gaba, to har bayar a sake kowa. Saboda gurɓatacci na nan cikin burukan nan, ba wanda zaka Allah na ba, irin wanda zai iske tan, wanda za iske tan suna Allah na ku. Yanzu ba ko aka da kayan ne bisa kai bai sa abin da gari shi ba, amma wannan da iske wallahi da ku suna nan cikin tsakanin kwansin nan gidan nasu, tsakanin protocol kin nan su da kowa, duk ya kamata a canza su. Dan babu mutane da kun mutane irin su, su ga sa maka ra'ayin da ba shi ba, su kai ga lalata. Ba wai ka ba ko a kama mutum a ce an kama mutum ma'aikata ga ma'aikata, to na ƙasa gare kin nan su ma a san sake su. Ya kamata ina kira ga shugaban ƙasa da wanda ga nomination, inda duk nomination ta samu za a yinta, to eh an kawo da biro in sun kai mutum 20 duka a sake su gaba ɗaya, duka a samu mutum 20 sabi. Sa'an nan ai musu jan kunnan abin da ya ci an ci shi na cin ku gobe. Lalaku suna nan tare da su, yanzu sai a kama mutum ko ni kyau ne an kashi, wallahi lalaku na nan cikin birnin sai a hidda su. In ba su an kadda su zuwa bata mai ra'ayi, in kace zuwa ka aiki kuma sun ganka inda bai da rishin da ba ta da baki. Kenan ina kira ga shugaban ƙasa, in yayi nomination kin mutane, to a san kiran mutum a faɗa mai abin da talaka ga su shine aka mai. Talaka in babu talaka ba iko, dan shi haka iko, dan shi aka iko. Kuma ina kiran, ina ma sojoji wanda sun karge mu, ina musu Ubangiji Allah ya sa su yi shahada ga irin ƙoƙarin da sun kai. Allah shi mu soja albarka, Allah ya tuwa musu sutura. Mun gode ga irin tsaron da suka yi ma ƙasa. A bana ka san shi duka san shi kware ka ya hika dubara. Allah kuma shi ƙara tsare, Allah shi kiyaye, insha Allah.
Da yake za ka dai gwamnatin ƙasar nan ta baiwa 'yan ƙasashen waje da suke nan ga ayyuka ƙarshen wajen fitar da mai ko kuma wajen da ya shafi bututu wanda ke tafiyar da mai zuwa ƙasashen ƙetare, na wa'adin cewa zuwa ƙarshen wannan wata su bar ƙasar Nijar ɗin. Shi ya kuka ji da wannan matakin?
To, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ina ma Allah mai kowa mai komi godiya, kuma muna ma aika, muna amfani da wannan mikro naku mu aika ta'aziyya ga magabata na ƙasa da kuma iyayen wanda suka rasa rayukansu a filin daga, wata FDS. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa kwanciya huta. Mu da muka yi saura kuma Allah ya mana cika da imani. Malam Mutari, na farko dai ina godiya ta musamman gare ku Gidan radio na Rahama da ke garin Arlit daga da Tawa da kewaye, da ku da kanku da kuka ba mu wannan dama na mu ba da ra'ayinmu a cikin wannan kuduri da gwamnati ta ɗauka na kora ma'aikatan bututu, wata wanda ina ga akwai abin da yasa aka yi wannan, saboda sun ƙi tsayawa su bi doka ta ƙasa. Kuma ƙasa ba haka take gaban za ba, ƙasa tana da dokoki. Kuma ya kamata duk wanda ya zo bakunci, na farko abin da ya kamata ya yi, ya darata doka ta ƙasar nan in ana so a zauna lahiya. Wannan shine magana ta gaskiya. To in ka ce ba za ka aiki da doka ba, za ka aiki da ra'ayi, za ka aiki da son ranka, to ba za a yi yiwa ba. Jiya ba yau ba ce. Me yasa nace jiya ba yau ba ce? CNSP a ƙarƙashin jagorancin mai girma Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, premier magistrat. Kaga duka wanga makamai da Allah bashi, to tahiya ta canza, ba da ba ne da mutane suke abin da suka ga dama tare da 'yan siyasa. Yanzu ya kamata kowa ya tsaya ya bi doka, a yi abin da ya kamata wanda ƙasa za ta unhwani, wanda al'umma ƙasa za ta unhwani. Tunda an zo an yi bayanin.
Mun duba za mu iya cewa wannan gonar ta zo ba ganin kamar koma baya ne, tunda 'yan Nijar din ana iya cewa kamar Nijar ta kai ga matakin da za ta iya yi wannan ayyukan bayan ta kore su ne.
To ai ka san a taro aka yi na ministoci wanda aka hiddo wannan kuduri, Malam Mutare, kuma aka yi kira gare su, gashi an ba da lokaci, an ce an kasa ayyuka wanda ya kamata babban kamfani ya yi, kuma ƙaramin kamfanoni na aiki, wata ka wasu entreprise su zo su yi. To in ya zama na kowa zai tsayawa ya ce abin da ya ga dama, ai ba shi yiwa. Nijar tana da wannan ƙari. Yanzu Nijar kin da ka sani ta shekaran jiya, ina ƙara gaya maka Malam Mutare, ba ita bace yanzu.
Kuna ne akwai 'yan Nijar za su iya su maye gurbin da wajen gudanar da wannan ayyukan ko bayan sun tafi?
Wallahi yanzu ba kalar da ba a samu dan Nijar, yanzu ba aikin da dan Nijar ba a iyawa. Dama ai can dan ba a ba su dama ba ne lokacin siyasa, kuma ba a ba su hili su yi ba.
Amma akwai magana cewa wannan masu entreprise dama akwai 'yan Nijar a cikin wanda ake ɗaukar su ayyuka. Ko da ma ba su da yawa ɗin, amma haka ba wani kuma bayan wanda ya ƙara rashin samun ayyuka, Alhaji Dauda, a cikin wannan ƙasar.
Ina jin ka.
Yace wannan mataki na korar wannan ma'aikatan, ba kun ganin kamar ƙara saka ƙasar Nijar na cikin rashin ayyuka, duba da cewa akwai 'yan Nijar ko kaka suke cikin wannan kamfanin suna ayyuka?
A'a, ba ai yan Nijar kin ne ake neman ma aikin ai, saboda ai su kan ne zai huta, mai aikin din na nan, tunda in an ka biyar doka, in ka sayi wanda zai ɗauka, ai mutanen ɗaukar za a yi ba kore su za a yi ba, Malam Mutare. Tunda nema a neman ma mutane haki ake yi, neman a saman ma matasa aiki, neman a dawo da mutuncin ƙasa ne ake yi. Tunda ba yiwuwa kura da shin kishi gar da kwasu kuɗi, mutane su zo a hasu kasuwa da me ake ce mishi mai kaza ya samu kai, shine magabata abba su yarda, shine ake son a tsaya a tsakani da Allah wanda kowa zai samu kason shi, Malam Mutare. Tunda ba yiwuwa yau a ce an yi doka, in can ne wajen su ai ba su yarda. Kenan mu ba yanzu wasu ya ta waye, hankali ya dawo, yanzu mun gane cewa ga abin da ke gare mu, mu ma ya kamata a darata mu, mu ma ya kamata in magabata mu suka magana a sa amfani da ita, Malam Mutare. Bai yiwuwa a zo a sa ido ana kallo ana rashin gaskiya. Ƙasa tana da doka, ƙasa tana da dokoki da yake ta da ita, kuma ya kamata in ka zo kana baƙo ka aza maka sharaɗi kai aiki da shi, Malam Mutare.
A taƙaice dai kuna goyon baya da irin wannan matakin ne?
Mu muke goyon baya da irin wannan mataki, saboda a matsayin ingoro hula muna kokowa da zaman banza, muna so a samu matasa aiki, muna son kuma ƙasanmu ta samu incin kanta kamar yadda mutane suka hito 26 da aka yi juyin mulki suke neman a samu. Kaga yanzu ana wani take na refundation, ba a refundation cikin rashin gaskiya, ba a refundation cikin kallon wani yana abin da ya ga dama a ƙyale shi, wannan ba yiwuwa. Dole za a tsayawa a tsaye da gaskiya, kowa ya zama kunnen doki, duk wanda bai da gaskiya a ce gaskiya ta shari'a ta aikinta. Malam Mutare, shi ne kenan mu wannan tafiya muna goyon bayan ta 100%, kuma mun tabbatar da in ka ga magabatan nan sun ɗauki wata doka, to ka tabbata akwai rashin ƙadago, akwai gaskiyar da akwai cikin ta, ya Malam Mutare. Bai yiwuwa.
Mene ne fatan ku bayan wannan idan sun kasa gyarawa kuma an kore su daga cikin ƙasa?
An kore su daga cikin ƙasa, a samu wanda za su cin wurin su, su zo su yi aikin kuma da ake so, Malam Mutari. Tunda ai ba a rasa, kamar yadda na gaya maka ɗazu, a shirye mutane suke su zo su yi wannan ayyukan. Kamar in ka ɗauki wani sutiretarsu da kingin su, kowa yana iya zo yi. Kayan aiki ne za a baka, za ka samu wanda za ka zo a kai wannan aiki, Malam Mutari. Kenan bai yiwa a zo ana zole mu da abin da bai kamata a zole mu gare shi ba.
Muna godiya, Alhaji Dauda.
Eh, ni nake godiya, Malam Mutari, kuma kiran da ke gare ni, muna ƙara kira ga shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani, wata muna kullun sako dai namu na daban na ƙungiyar Adrodev, da suna na president na Adrodev Alhaji Dauda Tankama, da sunan duka mamba na biro wanda muke fafutuka, muke ƙara kira ga shugaban ƙasa mai girma General Darme. Kullum muna haɗi cewa talakan Nijar da yana da lemi na shari'a. Wannan magana kullum sai mun gayyata, saboda kullum muna daji. Shekaran jiya na baro daji ne zo Niamey, muna ganin abin da ke zuwa yana dawowa. Talaka yana da lemin shari'a. Wannan sako kullum muna gayin shi, muna fatan a ce an kawo canji cikin shari'a, ya zamana da mai kuɗi da mai iko da mai tushe ma ya zamana kunnan doki gaban shari'a. Wannan shine sako gare mu. Na biyu, muna ƙara kira ga gwamnoni, daga ministan shari'a, daga ministan cikin gida zuwa gwamnoni, zuwa prefe, zuwa ade, iyayenmu sarakuna da masu garura da malamai, a ci gaba da alƙunut, a ci gaba da addu'o'in nan da ake a nanata su, a maimaita su, saboda ba Faransai ba wa'ancan horhoru wanda suke nan suna sun kewaye kewaye Nijar, a'a, nanan cikin gida suka yi matsala, wanda ake tare da su da rana da daddare kuma wata tahiya ce daban. Malam Mutare, a yi addu'a duk wanda suke makirci cikin waga tahiya, suke munawuci cikin waga tahiya, suke sabular takalmi, suke tahiya hanwainiya. Malam Mutare, muna kira ga al'umma, duk wanda ke munawuci cikin waga tahiya, in wari ne, in baki ne, in civil ko mai tushe ma, Malam Mutare, a yi addu'a. In mai gyaruwa ne, Allah ya gyara shi. In ba mai gyaruwa ba ne kuma, Allah ya tona masa asiri, Allah ya masa tsama dan kusa cikin mai kowa ne, Malam Mutare. Saboda muna kira ga 'yan ƙasa a hito a yi addu'a. Addu'an nan ita ce makamin mummuni, addu'an nan ita ce take tahiya da komi, addu'an nan ita ce take maganin komi. Da haka muna kira birni da ƙauye a hito a maimaita addu'an nan, a yi addu'a Allah ya kare muna magabatanmu na ƙasa, ya kare muna Janar Abdurrahman Tchiani, ya kare muna duka al'ummarmu na ƙasar Nijar, jama'an tsaronmu da suke saman hili, Allah ya ba su sa'a akan makiya, Allah ya ba su rinjaye akan makiya don suka yi ta. Wannan addu'a ce muke kira kuma daga bakin iyaka da Difa, iyaka da Difa da Najeriya, iyaka da Zandar da Najeriya, iyaka da Mara da Najeriya, iyaka da Doso da Najeriya. A yi addu'a, mutane su sa ido, in sun ga abin da ba shi ba, in sun ga wani abu wanda ba su yarda da shi ba, an ce kullum a yi kira wannan lamba 40 40 ko kuma 40 0 40 00 ko kuma 40 40 ko kuma 83 83. In an gani a kira jama'an tsaro, za su zuwa su yi maganin wannan matsala. In ka yi shi, ka cika aikinka na ɗan ƙasa. Dama kowane ɗan ƙasa nauyi yana ta a kan shi a ya kare hakkin ƙasarsu, ya kare mutuncin ƙasarsu. Tunda sai na sun ce kowa soja ne, to tunda kowa soja ne, soja kuma bai bari a yi lalata, soja bai bari a ɓata ƙasa, soja bai bari a yi ɓanna. To mu tashi tsaye mu kama ƙasar gaba, mai gyara mana ita in ba mu ba, in ta ɓace mu ne, in ta gyaru mu ne. Malam Mutari, kenan ba mu.